Labaranmu na yau da ɗumi-ɗuminsa, a yanzu yanzu muke samun labarin cewa ɗan China wanda ya kashe Ummita ba za a yanke masa shari'a ba. Dalilin da ya sa babu wanda zai fassara musu maganan da yake faɗa da kuma maganan da shari'a yake faɗa masa a kai. A yau an yi shifting ɗin shari'ansa sai ranar wata 27 na Oktoban nan, in Allah ya kai mu rai da lafiya. Wanda kuka sani cewa ya kashe Ummita ne a dalilin soyayyen da suke yi, wanda a dalilinsa ne ya sa ba ta aure shi ba, ta je ta aure wani. Bayan wata 2 ta kashe auren ta fito. Bayan ta kashe auren ta fito shine abin ya ɓata masa rai. To a yanzu dai shari'ansa dai yana kan tafiya, amma shari'an nasu bai je daga can ba. An ce dole dole sai an nema wanda zai fassara musu abin da shi yake faɗa saboda bai jin Turanci. To yanzu dai ana jiran Mr. Jen zai dawo. Zai dawo ya fassara masa yadda abin yake. Amma masu sauraron mu, me kuke nufi? Me kuka gane akan wannan labarin? Saboda in ba shari'ar Najeriya ba ne, ina ne inda za a zauna a yi shari'a kuma a ce wai su ba za su ba da abin da ake buƙata ba, sai dai wanda zai zo ya fassara musu? Hakan ya kamata kuwa? Gaskiya da sake a duba lamarin nan. Don haka a bawa baiwar Allah na hakkinta, a karɓo mata hakkinta. In ba haka ba, ba a mata adalci ba. To a nan muka kawo ƙarshen labaranmu na yau na safiyar yau. Bi iznillahi ta'ala, duk abin da aka samu akan labarin zan kawo muku shi akan ƙari. Sai an ji ku.
Ido tunda nawa ne ku ai dole in zaro shi, tunda nawa ne, Allah ne ya bani, dole in zaro shi. Saboda ku kun sa ni a gaba kuna ce min harija, ba zai hana in zaro ido na ba. Zan daina zarowa saboda ku, saboda kun min sharri, kun ce ni harija ce. Allah ya isa.